Allah mai go.
Jama'a masu sha'awar kallon dambe, assalamu alaikum. Kamar yadda ku sani dai, gobe Lahadi 26 ga watan 7 shekara ta 2020, ajo ne wanda aka shirya wa ɗan Aliyu ɗan Shago, ɗan damben Arewa, wanda mai gidan damben Maraban Nyanya ya shirya masa, wato Idris Bambarewa. Kuma tun yanzu muna tare da 'yan dambe wanda sun halatto wannan gidan dambe na Maraban Nyanya, kamar sarkin dambe Garkuwan Cindo muna tare da shi, ɗan Aliyu ɗan Shago shine mai wannan ajo, shi ma muna tare da shi, Autan ɗan Bunza ma muna tare da shi a wannan wuri. Sannan akwai Custom Shagon Dogon Auta, akwai Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji. Duka mun tattauna da su domin jin yadda ta kaya tsakaninmu da su da irin damben da za su fafata gobe. Jama'a masu sha'awar kallon dambe, ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar mu ta kaya da su, da sarkin dambe da kuma shi mai gidan damben, wato Idris Bambarewa.
Da Idris Bambarewa, mai gidan damben Maraban Nyanya, sannan muna tare da Garkuwar Cindo, sarkin dambe. Muna tare da Custom, dan dambe ne daga ɓangaren kudu. A lokaci guda kuma muna tare da Autan Dan Bunza, shi ma masu kallo masu sha'awar kallon dambe kowa san shi, Autan Dan Bunza madambaci ne a ɓangaren arewa. Sannan a lokaci guda muna tare da Dan Aliyun Dan Shago, shine wanda za a yi ajansa gobe. Kamar yadda kowa masu kallon dambe suka sani a tarayyar Najeriya, kowa san Dan Aliyun Dan Shago. Sai Ilele, shi ma a lokaci guda muna tare da shi, Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji, wanda mutane suke haɗa cewa za a yi damba da shi a diye diye. To yanzu gashi muna tare da shi a Maraban Nyanya. To Idris Ɓamɓarewa, na da kanka, akwai dambe da ake yaɗa cewa za a yi a diye diye tsakanin Garkuwan Cindo da Ɗan Alin Bata Isakka, kuma ga Garkuwan Cindo yanzu tun jiya ya shigo gidanka daga birnin Kebbi. Wani ƙarin haske za ka yi masu kallo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai yau ina ƙungiyar dambe shekara na 18. Ina ga duk wani wanda yake ƙungiyar dambe a Najeriya, ina ba shi girman shi ne a matsayin shi na ƙungiya, amma babu wani wanda ya taɓa kaiwa shekara 18 yana ƙungiyar dambe in ba Aminu Goje ba. Har su ɗan Liti zuwa su Ali Zuman, duka dai muna tare da su, amma duk gabana suka fara ƙungiyar dambe. Saboda haka ne bana adawa da wani gidan dambe, kuma ba ni so in faɗi wani damben da ba shi za a yi ba. In mutum ya tabbata ɗan dambe ba zai dambe a gidan shi ba, bai kamata ya yaudari 'yan kallo ya gaya musu cewa mutum zai yi dambe a gidan shi ba. Kuma ɗan wasa na kowa ne. So ɗan wasan da yake nan wata rana za a gan shi a diye, haka ɗan wasan da ke diye wata rana za a gan shi a nan, haka kuma ɗan wasan da ke Kano za ka iya ganin shi a Zaria, haka Kaduna. To ɗan dambe na kowa ne, ba wani abu ne wanda zaka saya ka yi fariya da wannan ko ka yaudari 'yan kallo ka ce musu wani da wani za su yi dambe su zo ba su yi ba. Saboda haka mu dai gobe ajon Dan Aliyu ne, kuma mun gayyaci 'yan dambe, alhamdulillah sun amsa. Wanda a yanzu haka ina Wanda a yanzu haka muna tare da 'yan dambe kala-kala, har da sarkin dambe, kuma muna tare da su gaba ɗaya.
Ga sunan ma sun shigo.
A yanzu Alin Bata Isan Kama ya riga ya shigo, yana cikin wannan gari. Sannan Ali Kanin Bello ya riga ya taso da safen nan, ya gaya min dan jiya ya saya a Makera, yanzu yana hanya, shi ma zai shigo. Ebola ma kuma zai shigo. Su Ɗan Lici sun zo da kuma wato makaɗa daga jihar Kano, su Labaran Ɗan Gomba, kowa ya riga ya iso, suna cikin garin Maraba a yanzu. Saboda haka wannan gawurtaccen ajo ne wanda zan iya gaya wa 'yan kallo za a yi ajo ne wanda ba a taɓa yin irin shi ba a nan Maraba, masha Allah. Saboda haka a yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe idan Allah ya kai mu gobe. Kuma ni ba zan sai an faɗi abin da ba za a yi shi ba, don ga ma 'yan damben ina tare da su, kuma ina fatan
Kafin dawo kanka, kafin ka lissafa damben da za a yanzu haka, muna tare da sarkin dambe Garkuwan Cindo. Sarkin dambe, na da kanka, akwai dambe da ake cewa, kamar yadda na firar da kai ta wayar tarho, za ku yi dambe da Ɗan Alin Bata Isakka a Maraban Nyanya a diye diye. To gashi muna tare da kai yanzu a Maraban Nyanya, wanne sako za ka miƙa?
Saƙon da zan iya miƙawa?
Eh.
Saƙon da zan iya miƙawa kawai, maganan cewa za mu yi dambe daidai ba ta taso ba. Ba ta taso ba, saboda a halin yanzu ina Maraba. Maraba zan yi wasan safe in Allah ya yarda.
Haka ne. Garkuwan Cindo, kamar yadda masu kallo suke sani, kuma kana da ɗimbin masoya a Najeriya. Wani dambe kake tunanin za ka yi gobe? Da wa kake tunanin za ka yi dambe gobe?
Insha Allah, damben da nake tunanin in fara da gobe in Allah ya gwada muna, ina so in fara da Bagon Shagon 'Yan Sanda insha Allah.
To masu kallo, kuna sauraron mu. Yanzu zan koma kan Custom, wato shine dan dambe na ɓangaren kudu. Custom Shagon Dogon Auta, gashi ina tare da kai. Wanne dambe za ka yi gobe in Allah ya kai mu gobe a gidan damben Ɓamɓarewa Maraban Nyanya?
Gobe ajin Dan Aliyun Dan Shago.
Ita Autan Mamman.
Ka buɗe bakinka.
Autan Mamman.
Za ku yi dambe da Autan Mamman. Me burinka akan Autan Mamman?
Allah ba sa buge shi.
Za ka buge shi?
Allah.
To masu kallo, kuna sauraron Kwastam Shagon Dogon Auta. Yanzu muna tare da Autan Dan Bunza. Masu kallo, Autan Dan Bunza kenan na ɓangaren Jamus, wato arewa kenan. Autan Dan Bunza, muna tare da kai kuma a nan Maraban Nyanya. Yanzu haka muna fira da kai. Wa za ka yi damba da shi gobe a ajin Dan Aliyu Dan Shago?
Ina sa ran dambe ko da wata kama ni zan yi shi, amma ina na ji labarin za mu yi dambe da Ilele, kuma shi dambe ɗan abuga ne. Duk wanda ya bayyana zan tashi in ɗauki ƙaddara, kuma ni ma duk wanda na buge ya kamata ɗauki ƙaddara.
Haka ne. Autan Dan Bunza, wani sako za ka miƙa masoyanka? Kana da ɗimbin masoya.
Wannan ajo namu ne, kuma kowa ya sani Maraba gidanmu ce, ko ba ka ba? Wannan ajo namu ne, ko kowa bai zama mu kan tamkar muna nan ne, ko ba ka ba?
Haka ne. To Autan Dan Bunza, yanzu muna ta yan kallo, muna tare da Dan Aliyun Dan Shago, shine mai ajo. Dan Aliyun Dan Shago, gobe ajanka, za mu so ka ƙara gayyatar ɗimbin masoyanka.
Eh, abin da nake so zan gaya ma 'yan kallo da kudu da arewa da gurmaɗa, ina gayyatar masoya da mata da maza su zo gangarumin bikina a Marabanya, gidan damben Ɓamɓarewa.
Haka ne. Gobe Ladi 26 ga wannan wata ɗin da muke ciki.
Eh, insha Allah gobe za a yi shi.
Wani dambe kuka shirya ne kam?
Akwai dambe da dama wanda su gaskiya akwai dambe wajen 20 ma da wani abu dan ma fi ma.
Haka ne.
Dan yanzu haka mata da Garkuwar Cindo a Kwastan, ga Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji, ga Autan Dan Banza, ga su Bagon 'Yan Sanda, su Jan Sina ma haka duk muna tare su, ga su Bagon 'Yan Sanda. Dan 'yan dambe da dama muna da su gaskiya, ga su Abba Dogon Sisko, ga su Ɗakin, ga su Alimbata Sakka.
Haka ne. Wato tun yanzu gidan ma ya cika da 'yan dambe kenan.
Dan gaskiya yau ma da yamma dan za a yi dambe, babban damben Allah yadda, dan akwai 'yan dambe da dama, kuma ga su ɗan Liti ma sun taho, ga kuma makaɗa su a shafa haka, su Labaran Ɗan Gwamba dan suna wannan gida.
Haka ne. To yanzu 'yan kallo, Dan Aliyu Dan Shago kenan na ɓangaren arewa, wanda shine za a yi wa ajo. Ilele Shagon Garkon Mai Caji, na da kanka. Kai ne wanda ake cewa ba za ka yi dambe ba gobe a Maraban Nyanya, wai a wani waje za ka yi dambe. Me gaskiya abu? Muna so mu ji daga bakinka.
Wannan ba gaskiya ba ne ba. A Maraba don yi wasa.
Haka ne.
Saboda Adar Dan Aliyu abokin wasa ne, in na tafi na ci amanar shi.
Haka ne.
Don haka ina nan in ga abin da za a yi.
In wa kake tunanin za ku yi dambe da shi?
Da dai duk wanda ta haɗa ina neman nasara akan komawa.
Amma akwai tunanin an haɗa ka Autan Dan Banza?
Amma ina tunanin an haɗa mu wasa da Autan Dan Banza.
Haka ne. Ya kake kallon damben?
Damban?
Eh.
Ina ji zai iya bige ni, dan iya bige shi. A san wasa sai an tashi. Amma ni ina tunanin nasara a cikin wasan.
Haka ne. To Ilele Shagon Garkon Mai Caji, kafin mu da kanka za mu koma kan Idris Bambarewa. Idris Bambarewa, za mu so ka lissafa wa masu sau kallo da sauraro damben da kuka haɗa gobe daga bakinka, kai mai gidan damben.
Damban da muka fara haɗawa na farko, akwai damban tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Ebola a cikin wannan gida. Sannan akwai damban Garkuwan Cindo da shi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Akwai damban Autan Dan Banza da shi da Ilele a cikin wannan gida. Akwai damban Kwastom na Dogon Auta da shi da Autan Mamman a cikin wannan gida. Akwai damben Bahagon Dan Sama'ila da shi da Shagon Lawali. Akwai damben wato wannan yaron Autan Alin Bata Isanka, shi ma shi da Shagon Lawalin Gusau. Akwai dambe dai da yawa, dambe akalla dambe da za a yi wannan gida idan Allah ya kai mu gobe, dambe yana da yawa. Sannan akwai damben Alin Bata Isanka da shi da Bahagon Mai Takwasara, shi ma za a yi shi a cikin wannan gida. Wanda a yanzu ina tabbatar maka 'yan dambe sun cika Maraba da kudu da Gurmaɗa da arewa, hatta makaɗa mun samu baƙin makaɗa sosai. Saboda haka ina kiran 'yan kallo kowa ya yi tururuwan zuwa wannan gida. Kuma sha Allah gobe za a yi damben da ba taɓa yin shi.
Damben Ga Sarkin Dambe da Bahagon 'Yan Sanda fa?
Da damben Garkuwan da Bahagon Shagon 'Yan Sanda shine na biyu wanda na gaya maka wanda za a yi. Daga na Ebola da shi da Ali Kanin Bello, sai na Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shi da Garkuwan Cindo.
Haka ne. To Idris Bambarewa, abu na ƙarshe da za mu koma kan shi Sarkin Dambe. Sarkin Dambe Garkuwan Cindo, mun da kanka, wani sako za ka miƙa masoyanka?
Sakon da nake zo miƙa musu yana sai fata alkhairi, Allah ya bani sa'a.
Haka ne. To mun gode, sarki.
Insha Allah yana cikin ƙoshin lafiya.
To mun gode. Da mutane suna ta yaɗa cewa baka da lafiya.
In Allah, eh, gaskiya haka ne, amma na samu lafiya.
Yanzu har damba ma za ka yi?
Zan in Allah ya yarda.
To mun gode, sarki, mun gode. Wani sako za ka miƙa masoyanka?
Wani da kwazatan da addu'a.
Addu'a a damben da za ka yi gobe? Haka. Wani saƙo za ka miƙa masoyanka gobe?
Sako shine manyan 'yan kallon mu, babba da ƙarami, babba da yaro, maza da mata. Muna gode musu ainihin gudunmuwar da suke bamu idan abin mu ko da na biki ya taso, ko ba a nan garin ba, ko inda ba sa nan ya yi nisa. In aka gaya musu za su tattaki su je. Mun gode, Allah saka da alheri.
Mun gode. Shi wani saƙo za ka miƙa masoyanka?
Eh to, abin da zan ce ma masoya na, zan ce su taya mu da addu'a, kuma ina gode wa masoya na manya da ƙanana da maza da mata.
Gashi mun da kanka da ƙarshe, wani saƙo za ka miƙa masoyanka?
Masoyana, ba abin da zan ce wa masoyana, na gode. Kuma su ci gaba da taya mu da addu'a akan wasan da muke. Don su zo inda za mu yi wasa su kalle mu, mu faranta musu rai.
A ina za ka yi wasa? A Maraban Nyanya?
A Maraban Nyanya, a nan Azin Dan Aliyu, a taro jama'a, kowa ya samu alheri, a yi wasa lafiya, ta yi lafiya.
To mun gode, Ilele.